An gane? Famallazi da ahu ila munaza'atihi. Idan ka ce to ai sayyidina Muawiya misali yayi jayayya da Sayyidina Aliyu, an gane ko? Kuma wannan munaza da aka yi, wanda yi munaza'an nan bai kai sayyidina Talha ba, bai kai Zubairu ba, bai kai Nana Aisha ba, Allah ya kare da gare su baki da. To in ka ce me yasa i wannan jayayya da Sayyidina Ali walam yakul lahu min as-sawabiqi ma li Talhata wa Zubair, wato gashi ba shi da sabiƙar da Talha yake da ita, ba shi da sabiƙar da Zubair yake da ita. Walam yakun min ahli shura, sannan shi samsam baya cikin ahli shura, wannan mutum shidan zamanin Sayyidina Umar. Wal manaqib sharifa, baya cikin waɗanda suke da darajoji wanda suke madaukaka. To kila lahu, sai a ce da shi kullu man sahibar rasula sallallahu alaihi wasallama, dukkan wanda ya abokanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aw nazala minhu manzilatan, ko kuma ya zama ya samu wata daraja ta wato manzilata qurbin, manzila ta kusanci, aw sababin, ko kuma wato sababi, to wannan wa in kana duna ulaika fi sabiqati wal hijrati, ko da bai kai wayannan mutanen ba a cikin sabiqa da kuma hijira, to ko da bai kai haka ba, ana ji ko? A kuma sannan bai kai su akan manaqib sharifa, darajoji madauka ba, to fal aslamu lana anna hafaza fihi wasiyat rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya zama wajibi gare mu, mu kiyaye wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi. Wace ce wasiyar da yayi? Domin liqauli sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi sallallahu ya ce usikum fi ashabi khairan, ina muku wasiya alkhairi a cikin sahabbaina, la siyama idan kana muta'awwilan, musamman ma idan ya zama to mai tawili ne. Wa in kana fi tawili gair, kai ko a tawilinsa bai daidai ba, kamar sayyidina Muawiya, an gane ko? Ai akwai wani tawilin da yayi wanda malamai duk sun haɗa kan cewa tawilinsa bai daidai ba, ina fatan gani, amma kuma ba za wannan bai bayo a raina shi, an fahimta? Saboda wannan yau yanzu ko ta nake, amma duniyar mu ta yau za ka zance wasu shugabanni ko me suka yi suna da aminci, ko ba haka ba ne ba? Ba za a yi musu magana ba, za a yi musu magana. To bare wannan amincin Allah ne ya ba su. Allah ne ya ce radiyallahu anhu wa radu anhu. Allah ne ya ce wa kullum wa'ada Allahu husna. Allah ne ya ce ya tabbatar da cewa wa za ka annakum ummatan wasatan, kamar yadda muka wuce a baya. To ai kaga sun samu aminci daga Allah, zaman ka lafiya. To idan wani abu ya faru a wannan gurin, ba kai ba shiga. Shi sa malamai duk suka haɗu akan cewa wal kaffu amma shajara bainahum. Ina fatan gani. Wannan shine aikin da a ƙarshen littafin nan za mu kawo malamai guda 111 wanda suka tabbatar da wannan magana. Allah ya samu dace. La siyama idan kana muta'awwilan, musamman ma in ya zama to mai yin tawili ne, wa in kana to shikenan, wato yaqtadi fi zalika bi kibar sahabati allazina shahadu harbahum. Saboda yayi koyi da wato a wannan aikin nasa da manyan sahabbai wanda sun je shahadu, sun halarci wannan yaƙin nasu, fakafu suka kame, wa qa'adu li ishkali zalika alayhim, suka kame saboda yaƙin ya rikita a gare su, sai suka bari ba su shiga cikin wannan yaƙin ba. Fa idza kana lahum fi qurbihim minhu, in ya zamanto a kusancin su, minhum da gare su, wa mushahadatuhum lahum, da kuma abin da suka gani, an yi kuku su kame, wa yaqudu su bari, ba su ce komai ba. Ana ji ko? A nan wata magana yake faɗa malamin da aka zo tsakanin Sayyidina Ali da sayyidina Muawiya za a yi wannan abin da yake na Siffin. Kaga ai akwai sahabban da suke Sayyidina Ali, su ne gungun gungun sahabban manzon Allah masu yawa. Sannan akwai sahabban manzon Allah su ma da yawa din tare da sayyidina Muawiya, sai dai yawan su bai kai na zamanin na ɓangaren Sayyidina Ali ba. An gane? To ai akwai kuma sahabban wanda sun fi na Sayyidina Ali, sun fi na sayyidina Muawiya, suna nan a gefe sun ki shiga. Ina fatan gane me yasa ba su shiga ba. Inda sun san cewa abin da ke tsakanin Sayyidina Ali da sayyidina Muawiya, ai Sayyidina Ali wannan irin yadda mutanen suke faɗa, wai annabi ne Sayyidina Ali ya kyau sayyidina Muawiya. Ina fatan gane. Da sun san haka, ana ji ko? Da sun shiga sun mara wa Sayyidina Ali baya a lokacin. Ayan gane ko? Ta yaya ba san haka ba dan tamori a yau isa ne har ke gaya mutane cewa wannan yaƙin da Sayyidina Ali yayi umarni ne daga annabi. Za mu karanta, ƙarya ne wallahi, ba umarni ba ne ba. Ijtihadi Sayyidina Ali yayi, an gane ko? Kamar da sayyidina Muawiya ijtihadi yayi, sai ya zamanto ijtihadin nan guda biyu, na Sayyidina Ali ya fi dacewa, shi ki da lada biyu, an gane ko? Na sayyidina Muawiya shi kuma bai dace irin dacewar Sayyidina Ali ba, shi kuma yake da lada ɗaya. Ina fatan gani. Man dan tso bana mantawa a madabu, Allah ya masa rahama. Abin da ya ce mana a wannan gurin, ana ji ko? Shine lafazin da na faɗa yanzu, cewa Sayyidina Ali yana ya dace yana da lada biyu, shi ko sayyidina Muawiya Ya bai dace irin ta Sayyidina Ali ba. Kaka ce wai ya ma kuskure, an fahimta ko? Tare da cewa shine abin da ya faru, amma wallahi wannan lafazin ya faɗa cewa bai dace irin ta Sayyidina Ali ba, saboda haka yake da lada ɗaya. Muku mun san cewa hadisin Annabi sun karara cewa ce wanda i kuskure ya dace, ai wanda ya ijtihadi fa asaba falahu ajrani, ko wa man ijtahada fa akhada falahu ajrun wahid. Ina fatan gani. To amma wannan fasar fa akhada, to wannan zo abin da ya faɗa kenan a wannan lokacin. Allah ya musu rahama. Eh, saboda haka kai koyi da manya malam, ka zauna lafiya. Amma ko da ke ma ina aka je ga manyan, ai da an je ga manyan sai wannan magana. Ina fatan gani. Yawwa, Allah ya samu dace.